الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا a wannan majalisi na tara na majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. A yau 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 45 a cikin karatun da muke a tafsirin Suratul Hajj. Amma kafin nan akwai waɗannan tambayoyi da aka rubuto. Na farko wannan ya ce, malam, wani dalili ne zai saka mutum ya ciyar da azumi, kuma in ka ba ma almajirin gidanka abincin yayi? Abinda yake dalilin da zai sa mutum ya ciyar da azumi, wato shine ma abin da na fahimta, wato maimakon ya yi azumi ya yi ciyarwa, kada ya yi azumin. To dalilin shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Qur'ani, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Akan kuma waɗanda suke yin sa da tsananin wahala, to ciyarwa fansa tana ta wajaba a kansu, shine ciyar da miskini. To shine ya zo daga tafsirin Abdullahi ibn Abbas cewa abin da ake nufi a Sheikhul Fani, wato a tsoho wanda yake a mai girman shekaru, wanda yake rauni ya sa ba a tsammanin zai iya samun ƙarfin da zai iya yin azumi nan gaba. To kaga shi wannan in aka ce ma ya rama, a ya sha domin ya rama nan gaba, babu ma'ana, domin ba zai iya wannan ramuwar ba. To wannan shine hali na farko na wanda yake ciyarwa maimakon yin azumi, wato saboda tsufan da ya kai cewa ba a ƙaunar cewa zai iya samun ikon yin azumi daga baya. To a kansa aka yi kiyasi kuma dukkan mai rashin lafiya, rashin lafiyar da ba a ƙaunar cewar tare da wannan rashin lafiyar zai sami ƙudura, zai sami iko akan nan gaba ya samu ya yi azumi. Kamar waɗansu nau'i na rashin lafiyar ciwon sukari ko rashin lafiyar ulcer ko waɗansu daga cikin waɗannan, ko kamar rashin lafiyar kansa, Allah ya kiyashe mu, Allah ya ba mu masu wannan cuta lafiya, da kuma dukkan ma marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. To irin wannan shi ma ciyarwa zai yi a maimakon azumi, tunda ba lokacin da ake ƙaunar kan cewar zai samu sauƙi ko zai samu ƙudurar da zai iya yin azumi. To amma an banda waɗannan, sai kuma waɗanda suke ciyarwa ta fuskar mustahabbanci, ƙari akan rama azuminsu, ƙari akan rama azuminsu shine wato mace mai shayarwa. Mace mai shayarwa idan ta sha azumin watan Ramadan, idan ta rama azumin kowace rana da ta sha, to kuma a maimakon kowace ranar sai ta ci, a'a, sai ta ciyar, domin karya azumin da ta yi domin maslahar wani ne ba domin maslahar kanta ba. Don haka sai aka wajabta, sai aka rataya mata wato ciyarwa, kamar yadda yake a mazhabar Malik, a bisa fatawar Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu wa arda. Haka zalika wadda take mai al'ada da kuma mara lafiya wanda yake da wanda ya tafiya, wanda yake da kuma mace wadda take ta yi jinin biki, ko kuma mace wadda take mai ciki, waɗanda ba su iya yin azumi ba, akwai ramuwa a kansu, kuma suka yi sake wajen ramuwar har wani Ramadan ɗin ya zo ba su rama azumin wancan Ramadan ɗin da ya wuce ba. To waɗannan idan bayan wannan Ramadan ɗin na wannan shekarar ya zo suka tashi rama na wancan Ramadan ɗin da suka sha, to a maimakon kowace rana da suka rama sai sun ƙara da ciyar da miskini. Shi ma wannan haka yake a mazhabar Malik kuma bisa fatawar Abdullahi Ibn Umar. Saboda haka kun ga hali biyu waɗanda suke ciyarwa babu azumi a kansu, saboda ba su da ikon su iya yin azumin ballantana su rama. Hali biyu kuma waɗanda suke wata ma'ana ta sa tare da ramuwar za kuma su ciyar a ƙari akan ramuwar da suka yi a bisa zaɓin a bisa fatawar wannan sahabi Aljalil Abdullahi Ibn Umar, wanda yake shine mazhabar Malik. A sauran malamai ba su da wannan ƙaulin.
Su sun ce ramuwa kawai za a yi, babu zancen ciyarwa a bisa waɗannan halaye waɗanda aka ce za a rama kuma za a ciyar. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu cewa mutum ne ya mutu ya bar yara mata uku da matansa biyu, za a yi rabon gadon har da 'ya'yan wansa ko gadon na iya yaransa matan ne da iyayensu? ‘Ya'ya mata da ‘ya'ya na ciki na tsatso mata da kuma matan aure da aka bari, waɗannan a cikin ƙa'idar rabon gado suna daga cikin waɗanda ake ba su farilla sananna, wato ashabul furud ne. Akwai iyakantaccen rabo wanda aka ba su. Saboda haka in aka ba ma masu iyakantaccen rabo, dukiya za ta yi saura. To idan ta yi saura, ana bayar da ita ya zuwa ga mafi kusancin dangi namiji ga shi mamacin. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhiqul fara'id bi ashabiha fama baqiya fali aula rajulin dhakar. Wato ku bayar da rabon gado kasan da aka ce kowa a bashi ya zuwa ga ma'abutansa, abin da ya saura to shine ga mafi kusancin mutum, mafi kusancin namiji da shi mamacin. To yanan idan 'ya'yan, wato yana da 'ya'yan wa, in babu yayye, wato babu yayye babu karne, sai 'ya'yan wa sun zamanto su ne mafi kusanci daga gare shi, to sai ya zamanto sai a ba su sauran dukiyar a matsayin su ne aula rajulin zakar, wato asibai. Na'am. Allahu ta'ala a'lam. Sai bismillah, sai mu karatu mu a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce faka ayyin min qarya, da yawa al'umma a halaknaha mun halakar da su, wa hiya zalima, alhali suna wa alhali ma'abuta cikin wannan alƙaryar azzalimai ne da wato suna yin kafirci da ƙaryata annabawar Allah. Fahiya khawiya, to ga ta nan faɗaɗɗa ala urushiha, ta kife akan rufinta, wa bi'rin mu'attala, kuma da yawa wato rijiya wadda take an ƙyale ta, ga ta da ruwan amma an rabu da ita, babu mai zuwa ya sha daga ciki, ballantana ma har ya kafa alƙarya a wajen. Wa qasrin mashid, da yawa babban gini wanda aka ɗaukaka shi, shi ma gashi nan wato an bashi babu wani wanda yake zai kula da shi. Allah ya halakar da ma'abutan cikinsu saboda zaluncinsu. Wannan gargaɗi ne na cewa yaya inkarin Allah yake da ya ce fa kaifa kana nakir. Bayan Allah ya ambaci waɗanda suka ƙaryata, ya ce faqad kazzabat qablahum qaumun nuhin wa adun wa Thamud zuwa ƙarshen su. Bayan Allah ya faɗe su sai ce kuma da yawa, wato banda waɗannan da Allah ya faɗa, da yawa al'umomi Allah ya halaka su yayin da suka yi zalunci da ƙaryata annabawan Allah. Saboda haka kamar yadda ya yi inkari ga waɗancan, akwai waɗansu ma wanda Allah bai faɗa ba, haka yi musu inkari. Wato Allah sunnarsa sai ya ƙyale azzalumai da zaluncinsu bayan ya musu gargaɗi, ko Allah zai sa su farga su dawo, to in ba su ba to sai azaba Allah ta zo ta game da su, sai Allah ya halaka su, kamar yadda ya yi da yawa daga cikin alƙaryatu Ga sunan sun zamanto rududdigaggu, alƙaryar gabaki ɗaya ta kife a kan wato rufinta, bangon ya wato a bangon garuruwan gidajen nasu sun faɗo a kan rufin, ta zamanto kufai, kamar mutane ba su rayu a cikinta ba. Allah ya tashe ta, ya nuna musu ƙarshenta, ya nuna ƙarshen a aƙibar zalunci. To wannan inkarin Allah kenan ga masu saba masa, cewa tun a nan duniya Allah yake nunawa in yayi kasheji ba a ji ba, to Allah Maɗaukakin sarki riƙonsa mai tsanani ne. Haka zalika bayan irin waɗannan alƙaryatu da yawa akwai kuma rijiya wadda take wofantatta, an wofantar da ita, an tafi an batta, kamar rijiyoyin gidajen Samudawa. Gidajen Samudawa cike take da rijiya da take a Hijir. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya yaƙin Tabuk, ya ce idan sahabbai suka zo, kada wanda ya ɗebi ruwa daga wata rijiya daga cikin rijiyoyin Diyaru Samud, gidajen Samudawa. Kun san mantikar tana nan a cikin Al'ula a Saudiya, a arewacin Saudiya, kilomita kusan 400 ne daga Madina a hanyar Tabuk, hanyar Jordan. A nan a gidajen Mada'inu Salih, gidajen mutanen Annabi Salih a nan suke, wanda suke wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin, suna fafe duwatsu su yi gida a cikin dutse. Har yanzu gashi nan da alamun wajen. Su gidajen suna nan, Allah ya bar su, fatilka suna nan har yanzu. Rijiyoyin kuma da ruwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa wani ya ɗiba daga cikin wata rijiya, sai dai daga rijiyar kawai da ita taguwar Annabi Salih take shan ruwa daga ciki. To kuma yana daga cikin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zo ya nuna musu rijiyar. Daga nan ya ce su ɗiba, aka ɗiba. Waɗanda suka riga zuwa suka je ba su ji a suka ɗiba daga cikin wata rijiyar har sun yi ƙulli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zubar da ƙullin, bai bar mutane sun ci ba, sai aka ba raƙuma suka ci, saboda sun ɗiba daga cikin rijiyar mutanen da aka tsine musu da azaba Allah ta sauka a kansu. To bisa al'ada waje da yake da rijiya nan ne wato dalilin zaman mutane, saboda ruwa shine mabuɗin rayuwa. Duk inda yake akwai ruwa, to a nan zaka samu mazaunan alƙarya, nan zaka samu dalilin kafa gari. To ga rijiyoyi nan da yawa, shine wa bi'rin mu'attalatin, ai wa kam min bi'rin mu'attala, da yawa rijiya waje take wofantatta, ga ta nan da rijiyar da ruwa, dalilin da zai sa a kafa alƙarya, amma Allah bai sa wajen ya sake rayuwa ba, ya kashe wajen. Kamar na su Diyaru Samud din. Haka zalika daga cikin rijiyar da suke kawowa ma misali malaman tafsiri suke faɗa, rijiyar Ras, Ashabun Ras, Ashabun Ras a Yaman, wanda aka turo musu Hanzala, wanda ake ambatansa a cikin annabawa, duk da ambatansa da suna bai zo a cikin Alkur'ani ba. A Hanzalata bin Safwan, wanda yake daga cikin sauran mutanen Annabi Salih ne. To su ma rijiyarsu tana nan ta zama to wofantatta, garin bai zama, babu wanda yake rayuwa a wajen. Wa qasrin mashid, da gini babba, mashid wanda aka ɗaukaka shi hawa hawa, kamar su kansu gina wato gidajen Samudawa, gidajen mutanen Annabi Salih, kamar gidajen Fara'ina in ka je a Sa'id Misir, inda ake zuwa 'yan siyaha suna zuwa suna kallo, wai suna gani suna mamakin aikin mutanen da. Sai dai ai mamakin aikin mutanen da, ba a izina da to me ya halakar da su, me ya ƙarshen su, me ya labarin su, ya suka rayu, wanda yake shine abin izina. Haka zalika kamar a ƙasar Gumdan, Gumdan a Yaman, wanda a cikin Sana'a yake, shi ma har zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce sai zamanin Sayyidina Uthman aka rusa shi. Shi ma haka yake hawa wajen kusan 20 a sama. Hawa wajen 20 a sama, can kokolin kuma nan ne inda mazaunan fadar sarkin take. To da yawa an sami irin wannan, wato duk na mutane ne waɗanda suke sun rayu sun yi zalunci a bayan ƙasa, Allah ya ruguza su, ya shafe wato ya shafe dukkan alamunsu, ya bar su su zamanto izina ga masu lura, a aya ga masu tunani. Sai Allah ya ce afalam yasiru fil ard, to dan haka dan me ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, sai zukata su kasance a gare su da za su rinka yin hankali, da za su rinka tunani da waɗannan zukatan, wa au adhanun, kuma su samu kunnuwa, yasma'una biha, da suke sauraro su ji wato darussa, su ji labarin waɗanda suka gabata, da suka gabace su. Fa innaha la ta'mal absar, domin haƙiƙa ba idanuwan da ke goshi, idanuwan da ke fuska ba su ne suke makancewa ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, sai dai zukata waɗanda suke cikin kiraza su ne suke makancewa. Wato a wannan zaburarwa ne ga yin izina a cikin tafiya. Wato me yasa ba su yi tafiya a cikin ƙasa ba? Ai sun yi tafiya a cikin ƙasa. Wannan istifham ne na inkari. Ai sun yi tafiya a cikin ƙasa. To me yasa ba su samu zukata wanda za su rinka hankali da su ba? Ba wai inkarin su yi tafiyar ba ne, a'a, inkarin su yi izina a cikin tafiyar da suka yi, su yi zurfin tunani. Wato ya zamanto yayin da suke tafiya to suna lura da zuciyarsu, suna gani abin da suka gani, su yi zurfin tunani a kai. Shi yasa ba a yi amfanin, ba a kawo batun su ga wani abu ba, sai aka ce fatakuna lahum qulubun, su samu zukata da za su yi hankali da su. Domin idan ido ya gani, to ba ganin idan shine ba, ganin basirar zuci shine. Abinda mutum ya gani, ya ce ya ga irin abin da suka gina, ya ga da sun samu mallakar, su ne ake ganin, su ne ake yi, su ne da control ɗin duniyan nan. Yau gashi sun zo, ka zo ka ji wajen shiru, ka ji shiru tsit, babu ko motsin wani mutum. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza, kana jin motsin wani daga cikinsu, ko kuma ka ji wani a motsawa, wani shurereniya nasu, wani shuri nasu cewa yau ga azaba ta zo, suna shurin mutuwa za ta yi musu. Tsit kake ji kamar ba a yi su ba. To wannan tunanin, me yasa ba su samu zuciya mai irin wannan tunani ba yayin da suke yin tafiya? Ai sun yi tafiyar. Aw adhanun, ko kuma kunnuwa waɗanda za su rinka saurara da su. Ma'ana me yasa da suka rinka tafiyar ba su tambaya ba, su bincika su ji su wane ne suka rayu a wajen nan, menene kissarsu, menene labarinsu, me ya kawo ƙarshensu, wanda wannan zai sanya su su gane wato sirrin da ke, su gane ayar Allah da ke cikin wato mu'amalarsa da azzalumai, kuma su gane dalilin da ya sa daula take faɗuwa, kuma dalilin da ya sa wata daula take wanzuwa. Da tafiya, amma tafiya waje ta hada da hankali, da tafiya waje ta hada da bincike da neman jin labari, labari ba irin labarin social media ba da kawai a kawo algathu wasamin, komai ma a kawo maka information in yayi yawa sai zaman to kan cewa ka rasa ma wanda za ka yi amfani da shi. A'a, amma wanda yake mai ma'ana, mai amfani, wanda yake zai sanya ka kai izina, shine babban darasi da ake koya a cikin ganin tarihin al'ummomi. Shine dalilin da ya sa waɗanda suka tsira suka tsira, da wanda suka halaka suka halaka. Menene dalilin halakar waɗanda suka halaka? Menene dalilin tsirar waɗanda suka tsira? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya bar al'ummomi a bayan ƙasa, ya bar gurbin tarihinsu. Kuma shi yasa Allah yake Alƙur'ani yake cike da afalam yasiru fil ard, afalam yasiru fil ard. Ga sunan ayoyi da yawa a cikin suratul Rum, suratul Ghafir, ga sunan. Dan me basu yaya basu tafiya a bayan ƙasa ba? Saboda me basu tafiya a bayan ƙasa ba? Ma'ana tafiyar da za ta sanya su su izina. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a da kan cewar abin nema ga ɗan adam shine ya amfani da hankalinsa da zuciyarsa. Wato ba a kula da makantar gani, makantar ido, domin Makantar ido ba mai cutarwa ba ce a cikin addini. Makantar ido ba ta da wata cuta a cikin addini. A illa inda ake buƙatar ido, kamar wajen shugabanci na al'umma, shugaba wanda zai zamanto komanda, haka ba a ɗauki wanda yake baya gani ba, saboda wannan kusuri ne, ba zai zamanto shugaba ga masu gani ba. Amma wanda baya gani zai iya wa mutane sallah, zai iya fatawa, zai iya kiran sallah, akwai waza'if da dama wanda yake zai yi. Amma idan ya zamanto cewar abu ne wanda yake buƙatar kamala, kamar alƙalanci, kamar komanda, kamar shugabanci, wannan dole sai ya zamanto yana da gani. Kamar yadda mai tufa yake cewa wa an yakuna zakaran huddan salim min faqdi ru'yatin wa sam'in, wato ya zamanto namiji kuma wanda yake ya aminta daga rashin gani da rashin ji da kuma rashin magana. To amma in ba a nan ba inda aka sharɗanta irin wannan kamalar, wato a cikin addini rashin gani ba mai cutarwa ba ne ga sahibinsa a cikin abubuwansa na addininsa. Bal Allah Maɗaukakin sarki ma sai sauke musu ma nauyi yayi, ya ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Yace babu laifi a gare su wajen rashin yin ayyukan da aka sharɗanta ma masu gani kan su yi shi. Amma makantar da take ita ce a bar zargi a cikin addini, ita ce makantar zuci, wadda take cutar da mutum a duniya da lahira. Wanda zuciyarsa ta makance, wannan makantar makanta ce wadda take mai cutarwa a duniya da lahira. A duniya ba zai gane, ba zai ga amfani ba, ba zai ga cuta ba. Saboda haka zai je ya afka ma cuta saboda baya gani, zai je ya afka ma, zai kauce ma amfani saboda baya gani. Sannan a lahira wannan makantar ita ce za ta sanya shi a tashe shi ranar alkiyama makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ranar alkiyama zai ce ya Allah, ya ka tashe ni makaho bayan da na kasance ina gani. Sai Allah ya ce haka nan ayoyinmu suka zo maka, ka bar su. To haka nan kai ma a wannan rana za a rabu da kai, a ƙyale ka, a manta da kai. To wannan ita ce makantar da ake gudu, makantar zuci. Ita kuma makantar zuci abin da yake kawo ta saban Allah, kamar yadda ya zo a hadithin Abi Huraira a cikin Sahih Muslim cewa idan mutum ya yi sabo, wato sai wani bakin ɗigo ya ɗugu akan zuciyar. Idan ya tuba sai a goge, idan ya sake yi sai wani bakin ɗigo ya ɗugu a zuciyar. To haka zai ta yi har sai zuciyar ta zamanto ga baki ɗaya baƙaƙirin. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wato Dauda tsatsu a me ake ce ma lamba irin ta tsatsa ce ta zo ta samu zuciyar tasu da saboda abin da suka kasance suna aikatawa. To wannan tsatsa ce ta ke sanya zuciya sai ta makance, sai zamanto mutum gashi da ganinsa da jinsa, amma abin da baya ji shine gaskiya, abin da baya gani shine gaskiya, sai abin da son ransa ya shayar masa. Kayi kayi da shi ya gane, ba zai gane ba sai abin da son ransa yake so. To wannan ita ce makantar da ake neman tsar, ita ce makantar da Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗi a nan, ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To a cikin wannan ayar akwai wato kwadaitarwa da mu yi tafiya a bayan ƙasa, tafiya wadda yake za mu yi izina, ba tafiya ta shaƙatawa ta ganin duniya ba. Duk da yake tafiya ta shaƙatawa ta ganin duniya din ita ma halal ce ga wanda yake ga wanda yake Allah ya hore masa, saboda zai yi lafiya. Kuma shi kansa a canjin waje yana daga cikin abin da yake ba da nishaɗi. Menene a Wa'annan baitocin da wannan yake faɗa na'am, fa bi mukthil ma'i yabqa asinan wa sural badru bihil badru tamal. Wato da tafiyar ruwa ne, in ruwa yana tafiya shine zai zamanto mai daɗi, amma in ruwa da zai tsaya waje ɗaya ba zai daɗi ba, sai da tafiya sai ya daɗi. Haka nan ma wata da tafiyarsa yana tafiya yana tafiya har sai ka ga ya kai tun daga jinjirin wata har sai ya kai cikakken wata. To saboda haka shi kansa tafiya, ita kanta tafiyar ma dan nishaɗi, dan kuma dan mutum ya yi nishaɗi, dan ya ji daɗi, wannan halal ce. To amma idan ta haɗu da tafiya wadda aka yi ta dan a yi izina, a yi lura da ayoyin Allah jalla wa'ala wanda Allah ya sanya a cikin halitta, to wannan tafiyar ta zamanto ta ibada. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al khalq thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku duba ku ga yaya Allah ya fara halitta. Wato ma'ana in kai tafiya zaka gane yadda asirin wato hikimar Allah a cikin farin halitta, zaka fahimci wannan darasin. Kuma sannan yadda Allah yake fadar da yake ciro, yake kirkirar wata halittar daban. Za ka ga wato sifar Allah na al-khallaq, mai yawan halitta. Saboda za ka ga halittu iri-iri wanda baka taba gani ba, ka ga halaye iri-iri. Saboda haka in kana da rabo sai wannan sai kai rabu ɗinsa da waɗannan sifofi na Allah Maɗaukakin sarki na alkhalqu wat tadbiru wal qudratu da sauran sifofi na Allah jalla wa ala. To sannan Allah ta'ala ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman gaggawarka kan ka saukan musu da, kan ka zo musu da azaba, wato azabar da kake musu narkon zuwanta, saboda wato makantar zucin nasu. Suna cewa wato sun ce, haka suke cewa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Suna cewa yi duk abin da zai yi, haka suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan isti'jal din. Wai su sun yadda ma kan cewar su makafi ne, zukatan nasu sun makance, kamar yadda Yahuda suka ce wa qalu qulubuna ghulf, mu zukatanmu ɗinkakku ne, babu wani abu da zai iya shiga ciki, mu babu kar ma ka ce ma za ka ɓata lokacinka da mu, ba abin da zai shiga. Wai wato ba za su yi imani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ƙarfin wato ƙarfin kafirci.
Yanzu ga an turo a waya wani matashi.
Na'am.
Garin ne yana cewa babu Allah, bai yarda da Allah ba.
Eh, haka ne, suna nan da mabiyansu. Suna nan.
Matashi.
Eh, suna nan suna cewa babu Allah. Kuma wai ba wai cewa wai sun gano waɗansu dalilai ba ne na babu Allah, a'a. Kawai shakiyanci ne. Eh, shakiyanci ne kawai. Ya ga ya samu cikakken lafiya, an bashi yan daloli, saboda haka sai ya faɗa abin da yake so, kuma gashi an bashi kariya da doka, za a ce za a kare shi. To za su suna neman gaggawarka da ka zo musu da azaba. Walan yukhlifa Allahu wa'ada. To Allah ko baya saba alkawarinsa. Wato Allah ba zai saba al'amarinsa, ba zai saba alkawarinsa ba na kan cewa zai taimaki manzanninsa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kuma lallai wuni ɗaya a wajen Ubangijinka to kamar shekara 1000 ce daga abin da kuke kirgawa a nan rayuwar duniya. Saboda haka dan me za ku yi gaggawa? Rana ɗaya a wajen Allah kamar shekara 1000 ce. Saboda haka sai ku zo generation 10 ku zo ku wuce, sannan rana ɗaya za ta yi a wajen Allah. Saboda haka abin da kuke ganin ya yi shekara 1, ya yi shekara 2, ya yi shekara 10 bai zo ba, kuna cewa yaushe zai zo, yaushe zai zo. Shekara 10 a cikin shekara 1000 nawa ce? Ko sakan ɗaya ba ta kai ba a wajen Allah. To wannan a cikin ranakun lahira kenan. A wajen Allah rana ɗaya a wajensa cikin ranakun lahira kamar shekara 1000 ce ta duniya. Shi yasa ya zo a cikin hadisi a cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dawud cewa alfuqara na al'ummarsa za su shiga aljanna, za su riga mawadata shiga aljanna da wato rabin wuni, rabin rana, miƙidarin shekara 500. Miƙidarin shekara 500 haka ya zo a hadisin Tirmidhi, ya ce hasanu sahih. Saboda wato wannan ana magana akan mawadatan da yake Su ba su samu shiga aljanna bila hisabin wala azab ba. Dan akwai wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba, cikin mawadatan kamar su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Usman. To amma daga cikin waɗanda yake suna da wadata amma kuma su Allah ya yi kan cewar sai an yi musu hisabi, ko da ba munakashar hisabi ba ne. To talakawa wanda su ba su samu wannan, ba za a yi musu wannan hisabin ba, saboda ba su tara komai ba, ballantana a tambaye su. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba sai an tambaye shi akan dukiyarsa, min aina tasabahu wa fima anfaqa, ina ya samu, a ina ya batar, ina ya samu, ina ya batar, haka za a biyi shi ɗaya bayan ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Misali wani mutum yana da dukiya ta sadaka da ita har ta ƙare, ai ba za a masa.
In yi ta sadaka da ita har ta kare, eh, shine wato idan akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba zai musu hisabin ba gabaki ɗaya kawai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce masa ya shigar da 70,000, tare da kowane 70,000 ɗin akwai 70,000, ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba, kawai shigar da su aljanna.
Lahira ba.
To akwai kuma wanda yake su kuma ardul hisab za a yi musu, shine hisaban yasira, shine Allah Maɗaukakin sarki ya duba ya ce
Amma a wancan awon kamar kalla ba a cikin sahabbai zai ƙare ba.
a'a, ba lalle ba.
Allah ya samu cikin su.
Amin. Ai kan mu yanke ƙauna a ran ma. Allah ya sa mu cikin su, Allah ya sa mu cikin su. Kuma zalika ala Allah bi aziz. Kuma masu shiga ba tare da hisabi ba, tare da azaba ba, ai ba lalle ya zamanto waɗannan wanda za a yi na farko ɗin ba, za a waɗansu ma za su iya zuwa, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai yafe musu ɗin ba tare da hisabi ba, tare da azaba ba. To akwai kuma wanda za a yi musu alhisabul yasir, hisabi mai sauƙi, shine ba za a yi bincike ba, sai a duba Allah Maɗaukakin sarki ya ce to kai ne rana kaza lokaci kaza kayi kaza ko ce eh, to na yi maka sutura ba wanda ya sani, ce eh, to yau ma ka tafi, ba zan maka azaba ba. Shikenan sai a ƙyale shi, ba za a bincika ba, kawai a ɗan kawo ɗan a ɗan duba ɗan wani abu haka a ciki, sai a ce to tafi.
Allah kai muna afuwa.
Allah kai mana, Allah kai mana. To amma wanda aka yi masa munakashar hisabi, to hakika wannan an ɗanɗana masa inda za a bincike shi. Allah ya kiyashe mu. Shine shi yasa ya faɗa ya cewa wa yakhafuna su alhisab, suna jin tsoron mummunan hisabi. Allah ka kiyashe mu da su'ul hisab. To a shahid a nan shine rana a wajen Ubangijinka gwargwadon shekara 1000 ce. To rabin wuni shine shekara 500, wanda fuqara'u za su riga 'yan aljanna shiga. To amma su a wajen wannan fa kawai za su riga mawadata shiga. Su a wajen wannan kamar rabin yini suka yi, kamar daga safe zuwa rana shine kawai, amma shekara 500. Waye shekara 500 a rayuwar duniya? Waye yayi? Babu. Shi yasa wato a mizanin Allah daban yake, mizanin Allah daban yake. Sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki yanzu kamar an ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa qad ujibat da'awatukuma, an amsa addu'arku cewa Allah zai halakar da Fir'auna. Tsakanin lokacin da ya ce masa qad ujibat da'awatukuma zuwa a halakar da Fir'auna, a wajen masu malaman tafsiri suna cewa sai da aka yi shekara 40. Shekara 40.
Kuma an ce an karɓa.
Kuma an ce an karɓa. Saboda shi Allah alhalim ne, mai haƙuri ne, baya gaggawa, domin komai nasa a cikin tsarinsa yake.
To amma aka maka
Saboda shi ne wato hikimarsa ta isa komai. Kai hukuncinka da iya gwargwadon sanin, da iya takaitaccen saninka ne. Shi ko Allah hukuncinsa da saninsa ne wanda yake ya san komai. Saboda haka shi ya san komai ina bigiransa.
mu ana sauran karɓa bana addu'a kan
Ana saurin, eh?
ba a ɗaukar lokaci kamar wancan da ke gani.
Ko ana saurin ɗauka, ai su ma ɗin akwai wanda aka saurin amsa musu. Wannan dai na halakar da Fir'auna ɗin ne. Saboda shi ne, duk da yake wannan gaskiya daga cikin maganganun malaman tafsir ne, babu wani a riwaya sabita, saboda haka da za a iya tabbatarwa, sai dai kawai a istina a faɗe shi, saboda yana daga cikin abin da riwayat ɗin ahlul kitab suka kawo, babu kuma abin da zai inkarin sa. Amma ai in ka kula ma a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da a shekara nawa tun lokacin da aka nuna masa, a lokacin da aka nuna masa ƙasar da zai yi hijira, amma kafin a yi masa izini ya tafi Madina, ai kaga sai da aka ɗauki lokaci. To wannan gaggawar neman gaggauta azaba da mushrikai suke yi kenan, wanda a ciki a wato bakanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kamar yadda suke cewa in kana hadha, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Wai suna cewa Allah, idan wannan gaskiya ne daga wajenka, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, ko kuma ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. Kaga wannan a fito na fito da wato tsageranci ake ma Allah. To irin jinsin ayyukan kafir ke kamar wa'annan marasa kunya da kake cewa suna cewa babu Allah, dama irin wannan maganar ita ce tasu ai, cewar su faɗa abu na tsiwa da fitsara ga Allah. To shi yasa a cikin wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ake haƙurƙurtar da shi, sai aka gaya masa abin da yake na sani, cewa to ka sani fa rana ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ce da waɗanda a wajen wato da suke kirgawa na duniya. To sannan ya ce wa ka'ayyin min qaryatin.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qarya, kuma da yawa alƙarya, amlaitu laha, da na jinkirta, da na yi jinkiri a gare ta, wato na jinkirta ma mazowa cikinta, wa hiya zalima, alhali wato tana alhali su mazowa cikinta azzalumai ne, wato kamar alƙaryatun da aka ambata a da. Thumma akhadhtuha, sannan na riƙe su da azaba, wa ilayyal masir, kuma gare ni kadai makomarsu take, wato ya zuwa ga hukunci na gabaki ɗaya, wato zuwa waje na za a dawo da su. Shi ma wannan rarrashi ne da ake Allah yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wa'azi da gargaɗi da mai izina. Alƙarya da yawa Allah ya saurara musu, ya ƙyale su, suka yi ta abin da suke so, suka yi ta shagalinsu, suka yi ta sharholiyarsu, amma fa suna cikin zalunci, suna cikin saban Allah, amma Allah ya ƙyale su. Sannan lokaci ɗaya Allah ya kama su da azaba, kuma da ya kama su da azaban nan, ga Allah za a koma. Da an manta da Allah, yanzu kuma ga Allah za a koma. Abin da zai nuna maka cewa ga Allah za a koma, idan ka zo mutuwa baka da zaɓi, sai inda aka yi da kai, saboda haka sai inda aka kai ka, baka da zaɓi. Wannan ya ishe ka wa'azi, sai inda aka kai ka, inda aka kora ka, ka san cewa inda ake tafiya na mutuwa, kai ma can za ka tafi. Yau ba za a zo lokacin mutuwa ka ce kai ga inda kake so a kai ka ba, ko ga lokacin da kake so ka mutu, ko ga wajen da kake so ka je idan ka mutu.
Sai dai mutum ya gamsu.
Shikenan, sai dai kawai ka ganka kawai a lahira. To wajen Allah za a koma. Ila rabbika yawma idhinil masaq. A gani lokacin da mutum ya kwanta, wal taffati saqu bisaq, maƙyangyama ta miƙe ta haɗu da wata maƙyangyama, Kafa ta miƙe, rai zai fita. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Yau makwarara ya zuwa ga Ubangijinka ne, ko ka so ko ka ki. To wa ilayyal masir shine wa ilayyal masir, ai wato mutane ba su da makoma, ba su da makoma illa zuwa ga Allah. Kuma wannan Allah ya sanya musu mutuwa ita ce alamar, ita ce tabbas ɗin wannan, ita ce hanyar ɗaya da kowa, ita ce tabbas guda ɗaya da kowa yana da yaƙini akan wannan.
Har masu cewa ba Allah.
Har masu cewa ba Allah, eh, dole dole in suna cewa babu Allah su ce ba za su mutu ba mana. Shi yasa Allah yake cewa falawla in kuntum ghayra madinina tarji'unaha. In ku ba za a yi muku hisabi ba, kun ce babu Allah da zai muku bincike, to kuma yadda rai yayin da ta zo makogwaro tana neman fita a lokacin nan, kuma yadda rai. Haka za ka gani idan alamun mutuwa suka zo ana cewa ku kirawo su, ku kirawo likita, ku kirawo likita. Me likita zai iya yi? In ya zo sai dai ya sa stethoscope ya tabbatar cewa rai ya fita, amma ya mayar da ita wane shi? To sannan Allah ya ce qul ya ayyuhan nas, ce ne wato bayan wa'azi da aka yi sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ya ku mutane, innama ana lakum nadhirun mubin, ni fa mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi gare ku kadai, gare ku mabayyanin gargaɗi ne kadai zuwa gare ku. Wato a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙetare matsayinsa na gargaɗi da bishara ba ya zuwa ga iko akan kawo azaba. Ba shi da iko akan ya saukar da azaba ga wanda suka ƙi. Idan sun ƙi sai ya ƙyale su da Allah, shi ya isar da nasa. Amma waɗansu su suna ganin kan cewar wato ai manzo kamata yi ya zo da aya wadda in ya zo da ayar wadda in ba a yadda ba nan da nan kawai sai hukuncin Allah ya zo sai a gama da su, a ce to kun gani manzo kenan, waye zai takara da shi? A'a, to shi manzo ba shi da wannan. Allah ya ce ka faɗa musu ni mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi kawai gare ku, tunda Allah ya ba mu kowa hankali. Babban aya ita ce ayar gaskiyar annabi. Allah ya isa matuƙa wajen zaɓen annabawansa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Idan Allah ya tashi zaɓen annabi sai ya zaɓi wanda yake kowa ya gan shi ya san mai gaskiya ne. Abdullahi ibn Salam malamin Yahudawa yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fuskarka ba fuskar makaryaci bace. Fuskarka ba fuskar makaryaci bace. To ita ce babbar aya da Allah ya sanya wa mutane a gane annabi. Kana gane annabi to shikenan sai ka amfani da hankalinka akan abin da zai faɗa. Saboda haka ba annabi baya buƙatar ya zo da wata sulɗa da za ta nuna ya cewa yana da rabo a cikin allanta ko kaɗan, baya buƙatar wannan. Domin idan har ya yi haka to ina jarabawar? Babu jarabawar. Hatta ayoyin da yake zuwa da su ayoyi ne da suke nuna kan cewar ya nuna cewa haƙiƙa daga Allah ɗin yake. To shi yasa sai aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Fallazina amanu wa amilus salihat, to don haka waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gargari, lahum maghfira, suna da wata gafara mai girma, wato daga zunuban da suka yi, kurakuran da suka yi Allah zai rufe kamar basi ba. Ita ce maghfira din. Wato kada su damu da irin abubuwan da suka yi, don saboda a shi musulunci da kuma ayyuka na gari suna goge duk abin da ya gabace shi. In mutum ya musulunta duk abin da ya yi da Allah sai ya shafe shi, haka in yi hijira, haka in yi hajji. Wa rizqun karim, da kuma arziki wanda yake mai girma mai daraja, ita ce aljanna. Ibn Abbas ya ce duk inda ka ji alqur'ani an ce rizqun karim ana nufin aljanna kenan. To wanda suka yi aiki suka yi wato suna da gafara. Ita gafaran nan tun a nan duniya ce za a ga tasirinta. Domin menene gafara? Gafara ai wato a rufe tasirin zunubi gare ka. Shi zunubi yana da mummunan tasiri, yana da tasiri akan rayuwarka, yana da tasiri akan fuskar kama. Kamar yadda Ibn Abbas yake cewa ita shi sabo yana da duhu a fuska.
Sai ka ga mutum in yana saban Allah fuskarsa duhu, duk farin fatarsa amma fuskar duhu, babu annuri na hasken da'a, na hasken imani. Haka zalika daga cikin tasirin zunubi kwashe albarka a cikin arziki, da rashin albarka a cikin rayuwa, da ƙiyayya a cikin zukatan mutane. Haka Ibn Abbas ya sifanta zunubi. To gafara sai ta rufe duk waɗannan. Tun a nan duniya sai ka ga irin waɗannan abubuwan da ake samu na mummunan tasirin zunubi Allah ya amintar da kai. Sannan kuma ga arziki mai girma, shine arzikin aljanna. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Arzikin mu kenan da baya karewa. Walladhina sa'u fi ayatina, waɗanda kuma suke kai komo, suke ƙoƙari a cikin wato rusa ayoyinmu da ɓata ayoyinmu da raddin ayoyinmu don kada mutane su yi imani. Kullum in suka ji wata aya sai sun ce awo, yo ai kaza ne, awo, duk abin da suka ga zai sa mutane su yi imani to sai sun yi ƙoƙari su kawar da su. To shine alladhina sa'u fi ayatina, masu ƙoƙari, masu kai komo a cikin rusa ayoyinmu da ɓata ayoyinmu da raddinsu. Mu'ajizina, kuma suna ƙoƙarin wai su gajiyar da mu, wato su kubce mana, su yi su sha akan cewa sun samu nasara akan abin da suke yi na inkarin ayoyin namu da kuma ɗauke mutane daga gare su. Suna ƙoƙarin su gajiyar da mu, su ƙasar da mu, wato kamar yaƙi suke da Allah, wato suna so har su nuna kan cewa sun ƙasar da Allah, wal iyadu billah. To Allah ya ce ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne dangin wutar aljahim, wato wuta wadda ake rurawa. Su ne ulaika ashabul jahim, wuta wanda ake rurawa. Na'am.
والذين وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu aiko daga gabaninka ba wani manzo ko wani annabi illa idza tamanna, face idan yayi buri, burin da ƙoƙarin ya shiryar da mutane, alqa shaytanu fi umniyati, sai shaiɗan ya jefa a cikin wannan ƙoƙari da burin nan na wannan annabi ko manzo, sai ya jefa wato abin da zai zamanto waswasi ko abin da zai kawar da mutane daga samun wato shiriya, daga wannan ƙoƙarin shiriyar da annabi yake yi ga mutanensa. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, to sai shi kuma Allah sai ya shafe abin da shaiɗan ya jefa. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah ya kyautata ayoyinsa, wato ya tabbatar da wannan umniyar, wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙarin tabbatarwa na shiriya. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma mai hikima ne. Wannan ayar ita ma tasliya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar shaidan wato yana yaƙi, yana ƙoƙari ya hana wato isar shiriya ga waɗanda annabi yake kiransu, ga wanda annabi yake kiransu sallallahu alaihi wasallam. Cewa haka sunnar Allah take da dukkan annabawa. Babu wani annabi ko manzo da aka aiko. Nan an faɗi, kun ga wannan ayar ta daga cikin abin da ake nuna kan cewa akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Malamai sun yi ta magana akan bambanci tsakanin biyun, amma abin da yake tahqiq shine cewa shi manzo shine wanda Allah ya aiko shi da shari'a, ya aiko shi ya bashi shari'a wadda zai ɗora mutanensa a kai. Shi kuma annabi shine wanda Allah ya masa wahayi, Yana ƙarƙashin shari'ar wani manzo gabaninsa, ya isar da abin da waɗansu abubuwa, da ya isar da waɗansu hukunce-hukunce ko wa'azce-wa'azce a cikin wannan shari'ar, ko kuma ya aiko shi da bisa shari'a abin da yake dukkan shari'u sun kunshe shi don ya tunatar da mutane. Shi bai bashi shari'a ba, shi ma kansa wata shari'ar yake bi annabi, amma manzo shine wanda ya zo da sabuwar shari'a. Shi ko annabi an masa wahayi amma ba a bashi shari'a ba, yana kan wata shari'a ce da ta gabace shi. Wannan shine tahqiqin da Ibn Taymiyyah yayi, haka zalika daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Ashur, shi ma haka yayi wannan tahqiqi akan ma'anar annabi da manzo. Kuma wannan shine wato tahqiqi a cikin wannan ma'ana, sabanin abin da da yawa zaka gani a cikin littattafan wato a aqida da ake faɗa. Yace kamar yadda shi Ibn Ashur yake faɗa, ya ce ar-rasul huwa ar-rajul al-mab'uth min Allah ila an-nas bi shari'a. Manzo shine namiji, mutumin da Allah ya aiko shi ya zuwa ga mutane, da Allah ya aiko shi ya zuwa ga mutane da shari'a. Wan nabiyyu ko kuma annabi'u man auha Allahu ilaihi bi islahi amri qaumin yahmiluhum ala shari'atin sabiqa, shine wanda Allah ya masa wahayi da ya gyara al'amarin waɗansu mutane kan ya ɗauke su akan wata shari'a wadda take ta riga ta gabace shi, shi wannan annabin. Aw bi irshadihim ila ma huwa mustaqarrin fi shara'i kulliha, ko kuma da shiryar da su ya zuwa ga abin da yake tabbatacce ne a cikin dukkan shari'o'i na Allah. Fannabiyyu a'ammu min ar-rasul wa huwa at-tahqiq. Dan haka annabi ya fi gamewa da manzo, wato kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. To idan annabi ya yi ƙoƙari a tamanni nan wato shine buri, al'umniya buri, burin kowane annabi shine shiryar da mutanensa da sanya su akan hanya. To idan ya yi ƙoƙarin shiryar da mutanensa, to shi kuma shaidan sai ya zo ya afka wasu wasi a cikin zukatansu don ya sanya su kar su fahimci abin da annabi ya faɗa, ko ya sanya su su ji akasin abin da annabin yake faɗa, saboda zukatan na, saboda ya samu sulɗa a cikin zukatan waɗanda yake zai iya jefa fitina a cikin zuciyarsu. To amma Allah Maɗaukakin sarki baya kyala abin haka. Idan shaidan ya yi ƙoƙarin ya kawo abin da zai gurɓata, wato abin da ke ya gurɓata abin da ke shiga cikin zukatan mutane na abin da annabi ya faɗa, wato idan shaidan ya yi wasa da jinsu da tunaninsu yayin da suke sauraron karatun annabi da shiriyar da yake yi da hadisinsa, to idan suka yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓata abin da shaidan ya jefa, ya kyautata ayoyinsa, ya zamanto abin da annabi ya faɗa wanda Allah ya saukar na ayoyin Allah sun zamanto tabbatattu. Abin da ku shaidan ya zo da shi sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya shafe shi, shine fayansahullahu ma yulqi shaitan, sai Allah ya shafe abin da shaidan wato yake jefawa, shine ya ɓata shi, ya bayyana cewa wannan daga shaidan ne, sannan ya kyautata ayoyinsa, ya tabbatar da su, kuma Allah shine masani mai hikima. Na ganin za mu tsaya a nan, za mu sake, tunda lokacin mu yayi, za mu sake karanta wannan ayar a karatunmu na gobe domin mu dora a kai insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka yaye mana wannan hali da al'ummar mu take ciki. Allah wannan annoba da ta zo mana, Allah ka yaye mana ita, Allah ka kwaranye mana ita, Allah ka kwaranye ta ga bayinka da garuruwan su ya rabbal alamin. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu. Allah wannan halitta halitta ce daga cikin halittarka, Allah ka ije mana sharrin da ke tare da wannan halitta, wannan cuta da take tare da wannan halitta, Allah ka ije mana ita. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan annoba ya rabbal alamin. Ƴan uwanmu da suke marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda suka mutu a cikin wannan annoba da ma a cikin wurinta Allah ka yi musu rahama, Allah ka karɓe su cikin shuhada. Mu kuma Allah ka kare mu, ka ba mu cikawa da imani ya rabbal alamin. Allah ka ba mu albarkacin wannan wata na Ramadan. Allah ka sanya azumin da muke yi da ibadar da muke yi tare da abin da muka samu na larura da ya hana mu yi yadda muke ƙauna da yadda muke fata, Allah ka karɓe ta daga gare mu. Allah ka karɓa daga gare mu, ka rubanya ladan, ka sanya ta zamanto yardajiya a wajen ka ya rabbal alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف ما بنا من الضر والوباء ونجنا من الغم إنك تنجي المؤمنين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.